Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Asabat 17 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 8 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan karatunmu na Sahih Bukhari, kitabu tafsir. A satin da ya wuce mun tsaya tafsirin suratun Naba, ai suratun Annazi'at. Yau afwan, suratul Mursalat ko? Yau za mu tashi tafsir suratu Amma Yatasaalun. Haka ne? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ita Amma Yatasaalun ita ce aya sura ta 78 a cikin jerin surorin Alƙur'ani in ka gangaro daga sama zuwa ƙasa, kuma kan izu biyu kenan. Qala suratu Amma Yatasaalun annaba. Qala Mujahid: la yarjuna hisaba, la yakhafunahu, la yamlikuna minhu khitaba, la yukallimunahu illa an ya'dhana lahum sawaba haqqan fi dunya wa amila bihi. لا يملكون منه خطابا، لا يملكونه إلا أن يأذن لهم. وقال ابن عباس: وهاج مضيئا. وقال غيره: غساقا، غسقت عينه، ويغسق الجرح يسيل كأن الغساق والغسيق واحد. عطاء حسابا، جزاء كافيا. أعطاني ما أحسبني أي كفاني. وقال ابن عباس: سجاجا منصبا الفافا ملتفتا ملتفتا. Amma Yatasaalun ita ce suratul Nabai. Ita ma sura ce a Makkiya, ma'ana 'yar Makka ce. Tana da ayoyi 40. Akwai kalmomi a cikinta kamar haka: la yarjuna hisaban, kafirai ba sa jin tsoron hisabi, shine la yarjuna ai la yakhafuna. Me yasa? Saboda su ba su ma yadda da tashin alkiyamar ba. Shi kafiri bai yadda Allah zai tashi alkiyama ba, ballantana ma ya ji tsoronta. Ba sai mutum ya yadda da abu ne zai ji tsoronsa ba, to su ba su yadda ba. Allah kiyaye. La yamlikuna minhu khitaban, a kiyama ba za su yi wa Allah magana ba su kafirai, shine la yukallimunahu, saboda jin tsoron Allah sun firgita. Sai kalmar sawaban ana nufin haƙƙan fi duniya wa amila fi, wanda ya tsaya akan gaskiya kuma ya aiki da ita. Ibn Abbas ya ce kalmar wahaja tana nufin mudi'an, kalmar wahaja tana nufin mudi'an idan adaat, haskakawa. Sai kalmar ghasaqan ko gassaqan akan ce bar mu gama. Ghasaqat ainuhu kuma bar mu gama sai mu dawo. Sai ghasaqat ainuhu ghasaqan ay azlamat. Ibn Abbas ya ce al-ghasaqu wato wani nau'i ne na azaba, zamharir, tsabar sanyi. Kun san wutar jahannama akwai ɓangaren, Allah ya mana afuwa, akwai ɓangaren zafi zalla, akwai kuma ɓangaren sanyi.
To ghassaqan, hamiman wa ghassaqa, azaba da za a yi wa ɗan adam da bala'in sanyi da ƙanƙara, shine ghassaqa. Fassara ta biyu, ruwan ciwo da in an ƙone mutum da jini da ruwan ɗiwa da yake fitowa, to da shi ne Allah zai rinka shayar da kafirai a cikin jahannama. Shi ma yana ɗaukar ma'anar hamiman wa ghassaqa, kalmar ghassaqa ɗin duka dai nau'i ne na azaba da Allah zai yi wa wanda suka shiga wuta. Da aka sai akan faɗi irin waɗannan kalmomi ne a don mutum ya ji tsoro ya kiyaye gamuwarsa da Allah a ranar ƙarshe. Wanda duk bai yi aiki mai kyau ba to zai gama da wannan tashin hankalin. Ke sa ya ce wa yaghsiqul jurhu yasilu, rauni yaghsiqu, idan ka ji ciwo yana tsiyayar da wannan ruwan, wannan ruwan ciwo mai ɗoyin nan da yake zuba, to shi za a tara wa 'yan jahannama ana musu azaba kuma ana ɗura musu shi suna sha. Sai a ta'an hisaban, Allah kare mu. Ana nufin jaza'an kafiyan, sakayya cikakkiya za a yi wa ɗan adam sakayya cikakkiyar sakayya. Ana cewa atani ma ahsabani, a larabci ai atani ma kafani, ya bani abin da zai ishe ni. Sai ya ce babu yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja. Ranar kiyama rana ne da za a busa ƙaho, za ku zo jama'a jama'a, shine afwajan. Idan aka busa ƙaho Allah zai tashi mutane, to haka za su taso gungu gungu, la ilaha illallah. Idan an tashi daga cikin kabari to haka jama'a jama'a ana ta tafiya, za a je mawqif. Mawqif shine wurin da za a tsaya. Kiyama ɗin da aka ce alƙiyamatu ana nufin wurin tsayawa, inda za a tsaya a jira Allah ya yi hisabi. To yau mai yunfaku fi suri fatatuna afwaja, a cikin amma yatasaalun ana tunatar da ku ranar da za a busa ƙaho za ku zo wa Allah afwajan, shine zumaran, jama'a jama'a. قال حدثني محمد قال أخبرنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بين النفختين 40. قال 40 يوما؟ قال أبيت. قال 40 شهرا؟ قال أبيت. قال 40 سنة؟ قال أبيت. قال ثم ينزل الله من السماء فينبتون كما ينبت البقل، ليس من الإنسان شيء إلا يبلى إلا عظما واحدا وهو أجب الذنب، ومنه يركب الخلق يوم القيامة. Ya kawo hadisin Muhammad ibn Salam al-Bikandi daga Abu Muawiya Muhammad bin Khazim ad-Darir, daga A'mash Sulaiman ibn Mihran, daga Abi Salih Zakwan Samman, daga Abi Huraira shine Abdurrahman ibn Sakhr, yace annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam tsakanin bushin ƙaho guda biyu, ma bainan nafkhataini, busa ƙaho guda biyu, busa ƙahon mutuwa da busa ƙahon tashi. Daman ƙaho sau biyu za a hura shi, akwai bushin da za a busa kowa ya mutu, akwai bushin da za a busa kowa ya tashi. To in an busa ƙahon farko na mutuwa duk duniya kowa ya mutu, idan ƙarshen kiyama ta zo kenan, ma'ana ƙarshen duniya ta zo. To wani zai tambaya, to in an mutu To yaushe kuma za a tashi a sake komawa tashin alƙiyama, tunda ai an mutu an bar duniya, kowa ya mutu, kowa ya ƙare, ba kowa sai Allah. To yaushe za a daɗa tashi a tsaya gaban Allah? Shine ya ce 40, sai an yi 40. To shine sai ya ce a 40, kwana 40 kake nufi Abu Huraira? Sai ce a'a, ni ma wallahi ban sani ba, a baitu ba zan baka labari akan abin da ban sani ba. Ni ma annabi ce mu yayi 40 kawai. Kwana 40 kake nufi Abu Huraira? Ya ce a baitu, mana a baitu an uhaddithaka ma la ilma li ko ma la a'lamu, ba zan baka labarin abin da ban sani ba, ni dai na gaya maka annabi ya ce 40 ne tsakanin busa ƙaho guda biyu. Almajiran Abu Hurairah suka ce da shi 40 shaharan, to ko dai wata 40 ne tsakanin busa ƙafan farko da na biyu. Abu Hurairah ya ce a baitu, ya ce a'a, ni fa ba zan ba da labari akan abin da ban sani ba. Sai daɗa tambaya ce 40 sana, ko shekara 40 ne? Abu Hurairah shi ma ya ce a baitu, tunda annabi bai ayyana min ba, gaskiya ni ba zan iya ce maka me ake nufi ba. To amma akwai wata riwaya ta Abdullahi ibn Abbas ya ce ma bainan nafkhataini 40 sana, tsakanin busa ƙaho guda biyu shekara 40 ne. Idan aka busa ƙaho aka mutu, to Allah zai bar mutane a cikin mutuwan nan su ta jira kafin ya tashe su tashi na biyu, sai an yi shekara 40. To bayan wannan shekara 40 ɗin kuma, to shine Allah zai sauko daga sama irin saukowar da ta dace da shi. A lokacin ƙasa ba kowa, ya kashe kowa, ya ƙarar da kowa. Shine limanil mulkul yau lillahi alwahidul qahhar. Wa yake da mulki yau? Sai Allah shi shi kadai. To kowa ya mutu, to sai Allah ya sauko daga sama irin sauko wadda ta dace da shi tabaraka wa ta'ala. Kuma ya saukar da ruwa daga sama. Kafin ya sauko zai saukar da ruwa. Yanzilu Allahu minas sama'i ma'an, Allah zai saukar da wani ruwa. Za a yi ruwan da zai game duniya gaba ɗaya, zai cika ko'ina. Ashe wannan ruwan kinaya ne kamar yadda ruwa yake jika ƙasa ta kumbura ta tsiro da ciyawa. To yau ƙasar in ta sha ruwa ba ciyawa za ta ciro ba, ɗan adam ne za ta tsirar da shi. Duk ɗan adam ɗin da ya mutu ya rididdige ya zama ƙashi ya zama kaza, to wannan ruwa idan ya sauka daga sama ya jika bayan shekara 40 nan, to shi mutane su ta tsirowa su ta fitowa kenan cikin kabarinsu. Shine fa yambutuna kama yambutul baqal, za su ta fitowa suna tsirowa kamar yadda wato ciyawa take fitowa daga cikin ƙasa. In an ce albaqalu, kowane ciyawa kore shine albaqalu, kullu nabatin khadra. A lokacin ba ciyawa ce za ta tsiro ba, dan adam ne zaka put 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 suna ta fitowa. Shine fa yambutuna kama yambatu albaqalu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yace laysa min al-insani shay'un illa yabla. Jikin dan adam ba abin da zai riɓe ya rididdige ba idan ya mutu nan. Komai zai riɓe zai rididdige ya zama ƙasa, sai ƙashi guda ɗaya, shine ake ce da shi ajibu zanabi. Wani ƙashi ne wato a gadon bayan ɗan adam, ɗan ƙaramin ƙashi ne. A wasu ce tsakanin ƙafofin mutum guda biyu ta gadon bayansa a nan yake. Wa minhu Yurakkabu al-khalqu yawm al-qiyamati. Daga wannan ƙashi ne Allah yake sake gino halittan ɗan adam a ranar tashi alƙiyama. A duniya Allah yana gina halittan ɗan adam daga maniyi sai jini sai gudan tsoka sai kuma a yi masa ƙashi sai a busa masa rai. To idan an zo a kiyama Allah zai canza tsarin, sai ya tashi halittan ɗan adam daga wannan ajibul zanab ɗin, wannan ƙashin ɗan ƙarami, daga kansa ne ɗan adam zai miƙe. To shine yawma yunfakhu fi suri fata'tuna afwaja. Za a busa ƙaho a ranar tashin alƙiyama, za ku zo jama'a jama'a, shine fatatuna afwaja. Allah ka ba mu sa'a. Na'am dakta, ina za mu koma? Na'am, ka annahu, eh haka ne. Babu a cikin surar da ta gabata akwai babin da muka tsallake, suratul mursalat, ka annahu jimalatun sufur, aya ce a cikin surar. قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى أخبرنا سفيان قال حدثني عبد الرحمن بن عابس قال سمعت بن عباس ترمي بشرر كالقصر قال كنا نعمد إلى الخشبة ثلاثة أذرع. منكر أنت أنك إليكم ميدا مبين أو فوق ذلك إذن سنيكو من نرفعه للشتاء ونسميه القصر كأنه جمالات صفر، جمال السفن أي تجمع حتى تكون كأوساط الرجال. Irin hadisin ne da ya gabata, shi ma ana bayani ne akan alkiyama. Ya ce Ibn Abbas yana cewa dangane da faɗin Allah inna hatarmi bi shararin kalqasr, a barin wuta, wutar jahannama tana barar da farfatsin wuta, tana barar da farfatsin wuta, kamar in ka hura wuta za ka tana fat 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 tana tashi ko. To ita ma wutar jahannama ita ma haka take yi. To amma farfatsinta guda ɗaya, ƙwaya ɗaya kawai, yanda ka san ƙaton gini bene ƙato, ka annahu jimalatun sufur, manya-manya, tunda ai wutar jahannama babbar shi. To shine yake cewa idan lokacin sanyi yayi muna ɗaukan itace ya kai zira'i 3 ko sama da haka, manya-manyan itatuwa, sai mu kakkafa su, sai mu hura wuta. Kamar yadda ake hura wuta ana jin zafi, in ana jin ɗumi, ana in cikin zafi ne. Ka annahu jimalatun sufur, jibalu sufuni tujma hatta takuna ka awsat rijal hibal kai. Sai ya kamanta igiyoyi ko igiya da ake ɗaure jirgin ruwa. Idan jirgin ruwa yana tafiya, in zai tsaya ana ɗaure shi da wata igiya, a tamke shi kamar yadda ake ɗaure ƙugun ɗan adam. To muna ɗaɗɗaure wannan itatuwa, muna ƙone su. To idan wutar ta farfatsa sai ta sama. Ana dai so a nuna mana irin yadda Allah yake sa mala'iku suna hura wuta ta jahannama har tana ɓarin wuta a gefe a waje. Allah ya mana afuwarsa. Suratul Nazi'at. Hadha yawmu la yantiqun, afwan. To akwai kuma wata ayar da Allah yake bayani cewa ranar kiyama ba a magana. Na yi muku bayani a baya, a kiyama mataki-mataki ne, akwai inda ake magana, akwai inda ba a magana.
To hada yawmu la yantiqun din a wani wuri ne daga cikin wuraren da ba a yin magana. Allah ya ce wannan rana ce da ba a yin magana. قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث، حفص بن غياث قال حدثنا أبي حدثنا الأعمش حدثني إبراهيم عن الأسود عن عبد الله قال بينما نحن مع النبي صلى الله عليه وسلم في غار إذ نزلت عليه والمرسلات فإنه ليتلوها وإني لأتلقاها من فيه وإن فاه لرطب بها إذ وثب علينا حية وثبت علينا حية فقال النبي صلى الله عليه وسلم اقتلوها فابتدرناها فذهبت فقال النبي صلى الله عليه وسلم وقيت شركم كما وقيتم شرها. قال عمر حفظته من أبي في غار بمنى ko min ubayyin kai fi gharin bimina. Yace wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Abdullahi ibn Mas'ud kenan, a wani kogo a cikin Mina, fi gharin bimina kenan. Kenan sai Allah ya sauka masa da wal mursalat. Wal mursalati urfa a Amina ta sauka, Aminan ma a cikin kogo, shine dalilin da Bukhari ya kawo hadisin. Annabi yana karanta mana, muna karɓan wannan sura daga bakinsa. La yatluha wa inni la atalaqaha min fihi. Yace bakinsa yana danye, wato a lokacin aka saukan masa. Yana cikin mana wannan karatu sai ga wata macijiya ta fito a kogon, fat sai maciji sai ya fito. Manzon Allah ya ce uktuluha, ku kashe wannan macijin. Wannan yana ba mu kissa ne wai lokacin da ake ma saukar da surar wal mursalat maciji ya fito. Annabi ya ce a kashe macijin, a kashe macijin. Wannan yake nuna mana halaccin in an ga maciji a kashe shi, saboda mai cutarwa ne. Maciji sunansa ma maciji, ai mai cizo. To duk dabbar da za ta iya cutar da kai kashe ta halal ne. Shi yasa ya zama halal a kashe sauro saboda cizo yake. Bera yana barna, tunda yana barna sai a kashe shi, ba a yi laifi ba. Duk dabbar da za ta cutar da mutum in ya kashe ta bai saba wa Allah ba. To wannan kenan. Sai dai shi maciji an ba mu ka'ida ba koyaushe ake kashe shi ba, dan akwai wanda ba macijin ba ne, aljanu ne. Aljani yana iya rikida ya zama maciji. Akwai normal maciji na daji, maciji da yake cikin tarkace da shirgi. Akwai kuma maciji da yake zuwa gida wanda ba maciji ba ne, aljani ne, sai rikide ya zama maciji dan ya cuci mutum, ya cuci wanda yake zama a gidan. To shine wannan sai ai mai wa'azi, ai mai istizani, a ce mai ya fita ya bar gidan nan. In na Allah ne, aljanin ne ya rikide, to zaka neme shi ka rasa. Idan kuma normal maciji ne, to bai da hankali, zai zauna, to sai a kashe shi. Wani sahabi wata ran ya dawo daga gidan shi sai ga matarsa a waje, sabon aure. Ya ce me ya fito da ke waje? Ransa ya ɓaci. Ya na ganki a waje kina matar aure? Sai ta nuna masa ta ce ka shiga gidanka gani. Ashe maciji ne ya koro ta. Ta fito ba kimtsi. Yana shiga gidansa ya ga maciji, ya ɗauki makami ya kashe macijin. Yana kashe macijin shi ma sai aka ga an buge shi an kashe shi. Sai aka zo wa annabi sallallahu alaihi wasallam aka bashi labari, ya ce wannan gidaje naku idan wani ya zo ya ga maciji to kada ya gaggawar kashe shi, ya yi masa wa'azi. Bawan Allah, wannan gidan gidan mutane ne, ba wurin zaman ka ba ne, ka fita daga nan, ina haɗa ka da Allah ka fita. In mutum ya karanta wani abu na Alƙur'ani na neman tsari ba laifi, sai a bashi lokaci, a yi sau ɗaya, a yi sau biyu, a yi sau uku, a lokaci daban-daban, ana kiyayewa kuma sharrinsa, ana kuma lura da shi. Idan na Allah ne zai nemi wuri zai fita, shikenan ka rabu da sharrinsa. Idan kuma dai normal maciji ne to zai zauna, to wannan kaga ajalinsa ne zo sai ka kashe shi. Sai annabi ya ba da ka'idar yaya ake kashe maciji a cikin gida idan an gan shi.
To sai a kula, a kiyaye. Shine amfanin zuwa makaranta da sauraron karatu. Annabi da ya ce a kashe, to ai kaga shi Allah ya sanar da shi wani irin maciji ne. Da aka sai macijin sai ya gudu. Sai annabi ya ce shikenan, Allah ya kiyaye macijin daga sharrin ku. Menene sharrin ku? Kashe shi, kashe macijin ai sharri ne shi kam a wajensa. Kamar yadda kuma aka tsare ku daga sharrin macijin. Me sharrin maciji? Cizon ku. Idan maciji ya cije ka ai ya maka sharri. To shine abin da hadisin yake nufi. Umar ya ce na haddace wannan hadisin daga bakin Ubay. Wasu suka ce min Ubay Hafs kenan, ko Abi Hafs, min Abi ko Abi Hafs kenan, fi gharin biminan, a wani kogo ne aka saukar da surar Amina. Sai suratu wan-nazi'at. Qala suratu nazi'at, suratu wan-nazi'at. Qala Mujahid al-ayatu al-kubra asahu wa yadahu, sai samkaha banaha bi ghairi amadin, sai daga asa. Yuqalu an-nakhiratu wan-nakhiratu sawa, mislu at-tami' wat-tama' wal-bakhil wal-bakhil. Wa qala ba'duhum an-nakhiratu al-baliyatu wan-nakhiratu al-azmu al-mujawwafu alladhi tamurru fihi ar-rihu fayankharu. Wa qala Ibn Abbas al-hafiratu allati amruha al-awwal ila al-hayati. Wa qala ghayruhu ayyana mursaha mata muntaha wa mursa as-safinati haythu tantahi. Sai ar-rajifatu an-nafkhatu al-ula, sai ar-radifatu an-nafkhatu thaniya. Suratu Nazi'at sura ce irin Makka, tana da ayoyi 45 ko 46. Wan nazi'ati gharqa ayoyinta 45 ko kuma ayoyinta 46. Mujahid ya ce al-ayatul kubra da ya zo a cikin aya surar ana nufin sanda, sandar da Allah ya nuna Annabi Musa ya ba shi mu'ujiza ta sanda da hannunsa, sandan da ya zama maciji. Asahu fa alqa Musa asahu fa idha hiya talqafu ko talaqafu ma yafikun. Wa yadahu, hannunsa kuma da ya zama kamar fitila. Cikin ayoyi guda tara, a tisa ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila da Allah ya bawa Annabi Musa. Da haka al-ayatul kubra ana nufin Allah ya bawa Annabi Musa aya mai girma, mu'jiza mai girma, ita ce sanda da kuma hannunsa. Ita wannan sanda, sanda ce normal sanda, amma dai ya nuna maka cewa shi annabi ne, Allah ya bashi matsayi na annabta. Sandar sai ta rikide sai ta dawo maciji, ba tsafi ba ne. Sannan hannunsa, wannan hannu in ya ɗaga hannun sai ga ya haskaka wuri gaba ɗaya, ya zama kamar fitila. Wai dan a nuna wa banu Isra'ila cewa wannan mutumin fa aikakke ne daga Allah. To Allah yana ba da mu'ujizoji ga annabawa dan saboda mutanensu su daɗa gaskata su, su aminta da su, su yadda cewa ba yin su ba ne, yin Allah ne. Akwai kalmar annakhiratu, annakhiratu da annakhira, ya ce duk abu ɗaya ne, da annakhiratu da annakhira sawa'un, ana nufin rididdigaggen abu ko rubabban abu.
Izaman nakhira, za ku zama ƙasusuwa rididdigaggu, shine izaman nakhira, za ku zama ƙasusuwa rididdigaggu. Allah zai rididdigar da mutane. Duk inda ɗan adam ya kai da matsayi da girma, zai faɗi ya mutu, zai riɓe, zai rididdige, shine izaman nakhira. Qalu tilka idan karratun khasira fa innama hiya zajaratun wahida fa idha hum bisahira. An gane kalmar nakhira ko? To ana cewa an-nakhiratu, albaliyatu ko annakhiratu, duk abu guda ɗaya ne, ana nufin riɓewa da rididdigewa. Kamar at-tami'u ne da at-tama'u. At-tami'u an-nakhiru, at-tama'u an-nakhiratu, duk abu ɗaya ne. Da al-bakhilu da al-bakhilu, al-bakhilu, al-bakhil, duk kalmomin kun ga suna ɗaukan alif kuma ana iya jefa musu ya'un. Na'am. Wa qala ba'dhum an-nakhiratu wan-nakhiratu al-azm al-mujawwaf, shine kashi dai wanda yake da rami a cikin sa, shine al-mujawwaf allazi tamurru fihi ar-rihu wa yankharu. Kashi misalin normal kashi zaka ga ai zaka ga akwai rami a cikin sa, a cikin kashi ko iska ma tana iya fita a ciki. Idan ka hura, inda zaka samu kashin hannu ko kashin kafa, in ba a rididdige shi ba za ga akwai rami a ciki. In ka hura ma iska za ta iya fita ta ciki. To shine ake cewa annakhir fa yankharuhu, sauti zai fita har aji sautin, shine fa yankharuhu. In an hura, tamurru fihi rihu fa yankharuhu, iska yana fita ciki in an hura din a ji karan iskar. Sai faɗin Allah, a inna lamarduduna fil hafira, aya ta 10 kenan. Kafirai ne suke cewa a inna lamarduduna fil hafira, yanzu mu za a iya dawo da mu, allati umirna al-awwal ila al-haya, idan muka mutu yanzu za a iya dawo da mu. Akan ce a larabci raja'a fulanun min hafiratihi, wane ya dawo daga hanyar da ya taho, shine raja'a fulanun min hafiratihi, ay min tariqihi allati ja'a fiha. Hafaraha ana nufin asara fiha bi mashihi, tasiri. To menene alhafira? Ƙasar da take tana ɗauke da ƙaburruka. A yanzu wai kafirai ne suke ƙaryata magana tashi daga cikin kabari. Yanzu mu bayan mun mutu an binne mu a kabari, su kan sun yadda tunda suna ganin ana binne yan uwansu a kabari ai. To a inna lamarduduna fil hafira, mu yanzu a tashe mu wa nahnu fil hafira, suna nufin yanzu za a sake tashi mu marayu. Ba an ce a kiyama bayan kun mutu an sa ku a kabari za a sake tashin ku ba? To shine suke cewa yanzu wannan din musawa fa suka yi, ba wai tambaya suke yi ba. Yanzu ni ne za a yi min kaza, kana nufin ba a ƙasa a yi maka kaza ba. Yanzu ni ne wani zai ce zai yi min kaza, kana nufin yanzu wani ya isa a matsayinsa ya isa ma ya min kaza. To shine ba su yadda ba ne da tashin alkiyama. Kun ga su suna faɗa a fili cewa ba su yadda ba. Mu kuma mutanenmu fa ba za su ce ba su yadda ba, amma aikinsu sai ya nuna ba su yadda ba. Kuna gane difference ɗin, bambancin? Shi kafiri ya fito ya ce bai yadda ba, kawai ya ƙaryata. Yanzu ka samu kafiri kana masa magana wai, har yanzu kafirai yanzu ɗin nan kana mai magana wai za a mutu za a tashi kiyama, a ina? Ya ce ina za a je? Bai yadda ba. Kawai gani yake yi duniya fa Ka samu ka ci kawai, in dai ka faɗi ka mutun nan kawai shikenan. Akwai wani arnan ma da ya faɗa, yana taɓa gaya muku cewa wai wani abokin su ya mutu, ce ga ai kuskure ya bari ya mutu da wuri. Wallahi wallahi tallahi, wai ya za ka bari cututtuka su cinye ka, baka kula da lafiyanka, baka kaza, ka zo ka faɗi ka mutu. Su gani suke kawai in dai ka mutu a wannan duniyar an gama kawai shikenan. Magana kuma za a tashe ka a yi wata sabuwar rayuwa, ba su yadda ba. To ni ne da kai masu sallah muka yadda cewa ai za a tashe mu, akwai wata rayuwar, ba wannan ce rayuwar ta tabbas ta ƙarshe ba. Akwai rayuwar ƙarshe, ita ce kiyama. Kiyama tsayuwa a gaban Allah, a yi lissafi, a yi hisabi. To shine Allah ke daɗa maimaita mana. Shi yasa ya suka ce ayyana mursaha, aya ta 42 kenan. Ayyana mursaha ai mata man sha'uha. To wai ku da kuke cewa, ku musulmi da kuke cewa za a tashi kiyama, to wai yaushe za ta fara? Yaushe ne za ta fara kiyamar? Yaushe za ta fara? Shine ayyana mursaha, aina mata man sha'uha. Kuma yaushe ne, ina ne matabbatarta, a ina ne za a tashi kiyama? To kalmar mursaha din akan ce mursas safina haisu tantahi, ƙarshen inda jirgin ruwa yake tsayawa ya birki idan yana tafiya a roba, yana zuwa ya fakin ba, to shine mursas safina. To shine wai ina ne ƙarshen, ina ne matabbatar? In za ka nemi jirgin ba nan za ka same shi ba. To wai tambaya suke, wai a ina ne kiyamar, yaushe za a yi ta, kuma a ina za ta tsaya? Shine ayyana mursaha. Fima anta min zikiraha, Allah ya ce ila rabbika muntahaha. Abinda ake nufi, ilimin alkiyama ya Muhammadu ka gaya musu ba a hannunka yake ba, kuma ba a hannunka yake ba, kuma ba a hannun kowa yake ba. Ilimin alkiyama, al'amarin kiyama yana wajen Allah ne. Laisa ilmuha ilaika wala ila ahadin, bal maradduha ila Allah ta'ala, wa huwa alladhi ya'lamu waqtaha ala ta'yini. Makomar bayani na kiyama, tashi alkiyama, zuwa ga Allah ne. Don haka shi Allah nan shi kadai ya san wanne ne lokacinta kuma a ina za a yi ta, amma ba akwai ta. قال حدثنا أحمد بن المقدام قال حدثنا الفضيل بن سليمان قال حدثنا أبو حازم قال حدثنا سهيل بن سعد رضي الله عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بإصبعيه هكذا الوسطى والتي تلي الإبهام، بعثت أنا والساعة كهاتين. قال ابن عباس أغطش أظلم، الطامة تطم كل شيء. إبراهيم ابن المقدام شيني مالمي إمام البخاري، daga shi ma malaminsa Al-Fudail ibn Sulaiman shine An-Numairi, mutumin Basra ne, daga Abu Hazim shine Salama, daga Sahal ibn Sa'ad shine As-Sa'idi, yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya daga dan yatsansa ko yatsunsa bi isbi'aihi ko usbu'aihi, a yatsa tsakiya da wacce take kusa da babban yatsa, su ne waɗannan haka. Wannan ita ce wusta, wallati ta ibham ita ce manuniya kenan, as-sababa. Annabi ya daga hannunsa haka Yace ni an turo ni da ni da tashin alkiyama kamar haka, tsakanin yatsun nan guda biyu. Idan kun lura da waɗannan yatsun guda biyu a kusa da juna suke a haɗe, sannan ɗaya ya fi ɗaya da kaɗan, a kusa da juna suke. Kenan kiyama da tashin annabi da aiko annabi da alkiyama, yanda hannayen nan suke haɗe suke matse, to haka zuwan manzon Allah yake dab da alkiyama. Saura kaɗan Allah ya tashi alkiyama sai turo annabi Muhammadu. Abu na biyu, wannan yatsun guda biyu in kun lura bambancin su kaɗan ne a tsawo, kun gane? To alkiyamar ita ce ta tsakiyar mai tsawon, wannan kuma tashin annabi sallallahu alaihi wasallam shine wannan manuniyar. Kun ga kenan saura kaɗan a tada alkiyama sai Allah ya turo annabi. Shine bu'istu ana wasa'a ka hataini, an turo ni da ni da tashin alkiyama kamar haka, dab da dab. Wai wannan yana nuna mana wato annabi yana kusa, zamaninsa gaba ɗaya kusa yake da alƙiyama, kuma yana nuna mana mu ne al'ummar ƙarshe, daga mu kawai sai ta da alƙiyama. To wasu sun yi ta ƙoƙari su ce to wai wannan lokacin da annabi ya faɗa za a iya buga shi a shekaru, a aikace ɗin nan za a iya buga a shekaru, shekara nawa ne kenan tsakanin annabi da zuwan manzon Allah da rayuwar manzon Allah da al'ummarsa gaba ɗaya da kuma busa ƙaho da tashin kiyama. Wasu suka ce hannun yayin guda biyu 'yan yatsun suna nuna mana sauran shekarun da duniya ta yi ne dab da za ta ƙare Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duka shekarun gabaki ɗaya shekara 7,000 ne. Shekara nawa? 7,000. Dubu. Wannan tsakanin wannan yatsar da wannan ɗan sauran nan shekara 7,000 kenan. Taso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hura ƙahon tashi alƙiyama shekara 7,000. Wannan wasu malaman haka suka yi iya lissafinsu, suka yi ƙoƙari suka fitar da wannan. To amma wasu sun ce gaskiya wannan bai inganta ba, tunda dai annabi bai faɗi shekarun nan ba. Duk fa wannan abin da wani zai faɗa rajaman bilgaibi ne, yawwa gaibu ne kawai, ba wani maganin shekaru. Sun kafa hujja da wasu hadisai wanda Abu Dawud ya fitar da su, amma dai hadisan ba su inganta ba. To wannan kenan. Sai kalmar at-tammatul kubra, ya ce tatummu, yawwa wato okay, aghdasha. Ibn Abbas ya ce aghdasha ana nufin aslawa du. Sai kalmar tatummu babban abu da yake tsoratarwa, yake kuma me firgitarwa. Fa idza ja'at at-tammatul kubra, kiyama za ta zo nan gaba, kuma babban tashin hankali ne. Duk at-tammatul kubra ana fassara shi babban firgici, ko ka ce wani babban bala'i ko wata damuwa, to za ta zo, ita ce at-tammatul kubra. Duka waɗannan surori gaba ɗaya suna magana ne akan tashin alkiyama da abubuwan da za su faru alkiyama. Gobe insha Allah za mu tashi a cikin abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe muna neman afuwar Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Muna neman Allah ya mana afuwa, ya yafe mana, ya kare mu. Ya Allah, duk abin da muke jin tsoronsa Allah ka tsare mu. A halin da ƙasar nan take ciki na barazana na cikin gida, firgici na cikin gida da damuwa, Ubangiji ka kawo mana sauƙi.
Sabon abu da ya zo mana na barazanar kawo farmaki ma wannan ƙasa, ya Allah, ya Allah, kar ka ba su iko, Allah ka hana su, Allah ka kare mu da karewarka. Allah, kai kaɗai muka dogara da kai, kuma kai ne za ka iya tsare mu, kai ne za ka kare mu, kai ne Rabbul Izza. Allah, muna fatan kai amfani da ƙarfin mulkinka da sarautarka. Allah, kada ka bar waɗannan mutane su zalunce mu. Allah, kar ka ba su dama su zalunce mu. Allah, ka tsare mana dukiyoyinmu, ka tsare mana rayuwarmu, ka tsare mana rayukanmu, ka tsare mana ƙasarmu. Allah, ka tsare mana mutuncinmu. Ya Allah, duk wanda yake nufin wannan ƙasa da wani sharri, da wanda muka san shi da wanda ba mu san shi ba, da wanda ya fito fili aka gan shi, da wanda yake yi a cikin duhu a ɓoye, da wanda yake shi kaɗai, da wanda yake su biyu, da wanda yake masu yawa, da wanda yake a cikin ƙasar, da wanda yake maƙiyi ne a wajen ƙasar. Ya Ubangiji, ikfina hum bima shi'ta. Allah, ka isan mana, ka kare mu daga sharrinsu da duk abin da ka ga dama. Dan Allah, kai ne mai iko, kuma kai ne mai dama, kuma kai ne ka isa ka kare bayinka. Bayinka ne mu, kai ka halicce mu, kai ka umarce mu, kai ka hana mu, kuma muna rayuwa a ƙarƙashin mulkinka ya Allah, a ƙarƙashin sarautarka ya Allah, a ƙarƙashin isanka ya Ubangiji. Kai ne rabbuna, kai ne khaliquna, kai ne raziquna, kai ne muhyina, kai ne mumituna, kai ne mudabbiruna, kai ne mai kula da al'amuranmu. Komai naka, komai namu biyadika, yana hannunka ya Allah. Allah, muna tawassuli da rauninmu, da rashin ƙarfinmu, da rashin ikonmu, da rashin isarmu, da rashin wadatanmu ya Ubangiji, da laifuffukanmu ma. Mun saba maka tabbas, mun shiga gonarka tabbas, ba mu yi abin da kake so ba ya Allah tabbas. Amma ya Allah, kada ka kama mu da munanan halayenmu, kar ka ɗora abokanan gabanmu a kanmu. Allah, ka ba mu nasara a kansu. Allah, ka ije mana duk bala'insu, ka ije mana duk sharrinsu. Ya Allah, ka kawo wani abu da zai lalata wannan abu, ka kawo wani uzuri da zai hana faruwar wannan abu. Ya Allah, muna jiran mulkinka, muna jiran rahamarka, muna jiran jin ƙayinka, muna jiran kariyarka. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.